Kowa shagon lawalin Gusau Bahagon ɗan Kanawa. Yan jarida sun kace dai za ku faɗa musu akwai baki akwai 'yan gida. Shagon lawalin Gusau Bahagon ɗan Kanawa.
Ganganci mai taka mutanen banza. Ba a yi ba kuma ba za a yi ba, har kowa ya yi ritaya, babu kamar ka hilin dambe Muhammadu Sani. Ai an ga lafiya ga jikinka, ka yi ritaya ka gama da kyau zai kyawu. An ko gobe da jibi ka fi ƙarfin yaro filin dambe. Wane yaro, wane aikin yaro, yaro mai mutuwa mai rana, manya kuma da rarrahe suna kai ɗayan lalaki. An ana damben kuɗi ga Alhaji mai kasa. Sannan ga fafa sani kayi mai kamar nan yankon an kar yaƙi sai da makami. Ai an kar ko gobe a dawo dambe a aka ba ku mota na san kana ɗaukar ta Muhammadu Sani. Ba kan ba laya. Ai ba kan ba laya. An ka fi ƙarfin yaro. Na kura ka fi ƙarfin yaro sai dai a iso ga hilin dambe. Wa inda ɗan Nufawa inda wanga ƙazami. Don Allah bai wanka bai wanki. Ɗan Nufawa inda bai wanka bai wanki, don Allah kaka kula mai. Don girman Allah kaka kula mai baki. Alhaji Ibrahim Boza. Boza na yaba girman Alhaji Ibrahim, wai ya taho da kuɗi ne. Kakka ce mai komai. Ɗan Nufawa in dawon ga kazami ba wanka ba wanki. Kakka kula mai Muhammadu Sani. In kai yi dambe da wannan me za a faɗa ma? Balantana ta yi ritaya Muhammadu Sani. In ana son damben ku a sa 100,000 ga filin dambe. A filin talauci na namu wannan.
Yanzu ka ga wancan hannu ne ɗaure ki. Na. Kara tana cikin aljihu ko shi kullum kaɗa kuɗi. Wanda zai zauna ana kallo. Ko ka koma gefe kuma can ɓangaren babanka. A garkuwar reza ba za ce yanzu ya ɗaukan mare ne tun da bikin su ne aka yi ko kashe shi za a yi gaba ɗaya zai shiga ya yarda ya ji daɗi kuje ya sha daɗi ya mutu. Garkuwar reza ba zai ce ya yarda wallahi tallahi tun da dai damben abokinsa aka yi garkuwar Cindo yau dai ba ɗaga kafa. Ya buge ga wuya. Garkuwar reza ba za ya sai da mangare. Shagon inda ya tsaya kallon ruwa kwaɗo zai mai kafa. Garkuwar reza ba za gaban ɗan jarida. Oyi Allah, garkuwar reza ban zai ce ba yau ba, in ka gane kwanci ku ƙara gudu ɗan jarida ne ko ya ba a buge shi. Ku ƙara gudu can ne ɓangaren 'yan sifiliyan sani gidan ɗan kalle maƙetaci. Ya ce bari ƙara ma ƙara. Shagon ɗa.
Abokai ana gane wai mai iya mai ƙarfi babu ruwanka da wayo.
Kallo na cikin igiya.